بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka na shiga sabuwar shekarar musulunci a yau, shekara ta 1446 daga hijiran manzan Allah. Babu shakka wannan ba ƙaramin na'ima bace da Allah ya raya mu ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. Muna roƙon Allah ya sa mun shiga shekara a cikin nasara, Allah ya sa mun shige ta cikin alkhairi da albarka. Duk alkhairan da suke ciki Allah ya haɗa mu da shi, duk haɗarin da ke cikin shekarar Allah ya kautan mana da su, dukkan fitinar da za ta motsa ko take motsawa ko za ta zo ko za a yi kacibis da ita a shekarar, to Allah ya karya mana ita, Allah ya sauƙaƙa mana ita, Allah ya maganta mana ita, Allah ya kawar mana da ita saboda alfarmar da Allah ya wa manzon Allah. Allah ya ba mu zama lafiya. Ƙasashen musulmi da ake ta kashe-kashe ake ta fitintunu, Allah ya kai musu ɗauki. Mu ma wannan yanki namu da muke ta fama da lalura-lalura iri-iri na a yankin arewa, muna roƙon Allah ya ba mu mafita, Allah ya kawo mana taimakonsa. Ƙasa kuma Allah ya sa albarka a ƙasar tamu, ya ƙara alkhairi da albarka a cikin ƙasa, ya kawo mana ɗaukinsa da gudunmawarsa. Duk abin da zai zama matsala gare mu Allah kai mana maganinsa, duk abin da zai dame mu Allah ka kawar mana da shi, Allah ka sa mu cikin amana saboda alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka sa mun shiga a cikin nasara. Allah ka yafe mana kurakuranmu na bara da na baran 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 bara da iya san da balagar mu zuwa wannan lokacin, to Allah ka dube mu da rahama ka yafe mana. Allah ka karɓi ayyukan mu saboda alfarma Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka yadda mun shiga cikin wannan shekara a cikin nasara. In ba manta ba, a littafin Bulugul Maram kafin a tafiya hutunmu na sallah, ko da tun kafin ko satin da aka yi rasuwa ko lokacin da satin da malam ya rasu muka ajiye karatu kusan har aka tafi zuwa hutun sallah, to kuma sai yanzu Allah ya dawo da mu. To gashi mun dawo a ɗaya ga wannan wata na sabuwar shekarar musulunci. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gafarta musu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kyautata kwanciyar su a inda suke, Allah ya haɗa su da manzon Allah. Mu kuma Allah ya kyauta namu ƙarshen. Sauran duka iyayenmu da muka rasa Allah ya gafarta musu, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Muna cikin Kitabul Hudud, kuma babu haddis sarika, babun da yake bayani akan hukuncin sata, wanda yayi sata ga abin da za a yi masa. Kamar abin da muka karanta na hadisai, mun tsaya akan hadisin Abi Umayyah al-Makhzumi wanda manzo sallama yake bayanin cewa a je a kashe shi ko a je a yanke masa hannu. To yanzu za mu tashi hadisi na Abdullahi bin Amr bin al-As wanda yake ƙara bayani akan hukuncin sata, wanda yayi sata me za a yi masa. Na'am.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله
An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shi kuma ya karɓi hadisin daga manzan Allah, wato hadisi ne mu'an'ani daga manzan Allah. Amr bin al-As ya karɓi hadisin.
أنه سئل عن التمر المعلق.
An tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da dabinan da ke a rataye ko a ajiye ko kuma a jikin zangarniyarsa a gona. Me matsayin wannan?
فقال.
Ɓarawo ya shiga ya rafinka ko lambunka ko gonarka, sai ya ga dabinanka ya nuna, sai ya tsinka ya ci. Wai meye matsayin wannan? Kaga dai ɗaukar abin da ba naka shi ake kira me? Sata. To yanzu mutum ya shiga gonarka baka nan, kuma a cikin yirzi, tunda sata ana lura da me mutum ya sata kuma a ina ya satar. In akan hanya ne ka zo ka ajiye abu mutum ya sata, da bambancin hukunci a ce a cikin gidanka ko a barandar gidanka ko a cikin masallaci ko wani abin da ke cikin hauzi yake cikin hirzinka da kewaye. To yanzu a cikin lambunka ka shuka dabino, dabino ya yi, sai wani kawai a zo a samu ya shiga cikin lambun kuma ya tsinka ya ci. Me matsayin wannan satar?
نعم. فقال.
Sai manzo sallama ya ce,
من أصاب بفيه في حاجة غير متخذ خبنة فلا شيء عليه.
Duk mutumin da ka samu ya satan maka dabino a gona, sai ka wakatar da shi ga dabinon a bakinsa yana ci.
نعم.
Ga dabinon yana ci. An fahimta?
نعم.
Kaga ai ba nasa ba ne, ba shi ya shuka ba, shi ya bar ruwa ba, shi ya wahala ba, amma ya hauro ya zo yana ci, sai ka tar da shi gashi a bakinsa yana cin dabina. Manzo Allah ya ce babu komai.
نعم.
Min zi hajatin, in dai buƙatar yunwa ce ta sa shi ya ci dabina, to ba a kama shi dan yayi wannan satar. An fahimta? Amma wa da sharadin gaira muttakhizi khubnatan, ba tare da ya kunsa a riga ya fita da shi ba.
نعم.
Amma in ya gama ci a inda ya ci, kai wakatar da shi yana ci, ƙyale shi inda ruwa ba shi ya sha.
نعم.
Yunwa ta kawo shi, Allah ya ci da shi ya tashi. Amma in ya ɗiba ya fita da shi, to a nan ne za a kama shi da hukuncin sata. Amma dan dai buƙatarsa ta lokacin ya ci, ba maganar a kama shi, ba magana a yi masa haddi, ba magana a yi masa hukunci. Allah ya sa an gane.
ومن خرج بشيء منه.
Amma in mutum ka samu ya shiga gonarka ya ci maka abinci a gonarka, ya ci amfanin gonar kuma ya ɗebo ya fito da shi, shine wa man kharaja bi shay'in, wanda ya fito da wani abu daga cikin gonar nan, fa alayhi garamata, to sai ya biya wannan abu, sai ya biya shi.
فعليه نعم. نعم. والعقوبة.
Sannan ko sai an tsayin masa da haddi. Uquba a nan ba a faɗi cewa a yanke masa hannu ba, domin an san matsayin sata a yi ne a yanke hannu idan ya kai nisabi. To in bai kai nisabi ba, wannan abin da ya sata ɗin kaga bai kai nisabi ba, to ba za a yanke masa hannu ba. Fa alaihi bidarbi wan nakali. To a lokacin an ba wa alkali dama sai ya masa hukunci da duka da bulala da lalas da wani abu. Shine yanzu aka kawo ma non custodial abin nan, sai a bashi wani aiki da zai yi wa al'umma, ko ya zo ya share masallaci, ko ya ba wa mota hannu ta wuce ya tsabtace titi, ko ya share kwata, a dai yi masa wani abu wanda zai ayyana cewa abin da ya yi ba daidai ba ne, amma bai kai nisabin da za a yanke masa hannu ba. Sa yanzu misali mutum ya shiga cikin gidanka kawai ka da shi ya hauro ya shiga kicin ya zauna, shinkafar da aka dafa kwanan shinkafar ya sa a gaba yana ci a cikin tukunya. Ai wannan sai ka kawo masa ruwa ka bashi, ce to kar ka sake wannan, babu kyau, ungo ka koma makaranta ko ka je ka nemi sana'a. Amma ba kai ba masa ihun barawo ko wani abu. Amma in ya ɗebo kayan ya fito da shi, to wannan ya nuna cewa ya yi guzuri da wannan satar, ya nuna kenan ba yunwace kaɗai ta kai shi ba. Amma in yunwace ya ci iya cinsa, kamar yadda aka halatta cin mushe, fa man fi makhmasatin, ko in aka yi buƙata a cikin yunwa ba laifi ya je ya ci mushe. Kuma in ya ci mushen ya ci, to ya haƙa rami ya binne, kai ya guzuri da mushen, ya bar shi a inda ya ci, saboda in yayi gaba ya samu halal ya ci. Amma a nan ya haramta ya ci wannan haramun din, ya halatta ya ci wannan haramun din na mushen. To haka shi ma ɓarawan da ya shiga gonarka dan yunwa ya karyi zogalanka ko amfanin gonarka ya ci ya ƙoshi ya tashi ya fita, ba za a kama shi da sata ba, ba kuma za a yi masa wani hukunci ba. Hakan nan za a bar shi, Allah ne ya kawo shi ya ci saboda wannan yunwa. Allah ya sa an fahimta. Amma ya ɗebo wani abu ya kunshe a rigarsa ya taho da shi, to sai a kama shi. Kuma in an kama shi sai a yi masa lalas, ma'ana a yi masa hukunci, kuma sai ya biya wannan abin da ya ɗauka.
نعم. نعم. ومن خرج بشيء منه بعد أن يؤويه
Aljarinu amma to ga na uku.
فبلغ زمن الجن فيه القبض.
Na uku, idan mutum ya ɗebi dabino ya fita da shi daga inda aka ajiye shi, ma'ana ba da an yi uwiyahul jarinu, bayan mai shanya dabino ya kai shi gun da ake shanyawa dan shanyawa ya bushe, marbat kenan, gurin da ake shanya dabino.
نعم. نعم.
Kagan aka tsinko dabino ana so ya bushe, ai ba a gona ake barinsa ba, ana ɗauko shi a kawo shi wani guri da yake ba mai ƙasa ba, ko a shanya shi dan ya bushe. To an tsinko dabinon ko an ɗebo masarar an cire ta, kasan sai an kawo ta guri kuma an shanya, sai ka kawo gurin ka shanya, kaga wannan a cikin hirzi ba kan hanya kake barinsa ba. To sai mutum ya zo irin wannan gurin sai ya ɗebi dabina, ba da an yi uwiya jarinu, bayan mai aikatawa mai gyarawa mai sassabansa ya ɗebe ya kai gun da ake shanya ya shanya, Kaga ya baro da shi cikin gona, ya ƙara killace shi.
فبلغ ثمن الجن.
Sannan dabinan ya kai gwargwadon abin da za a iya yanke hannu a kansa, ma'ana ya kai nisabi. Abin da ya ɗiba na dabinan ya kai nisabi.
فعليه القطع.
To sai a yanke masa hannu. Hawa uku kenan. Idan ka same shi a ciki yana ci bai ɗiba bai fito da shi ba, babu abin da za a yi masa. Idan ka same shi a ciki yana ci kuma ya ɗebo ya fito da shi, za a ƙwace kuma sai ya biya, sannan a yi masa bulala. Idan ko sai da aka baro da shi gona aka kawo har gida aka ajiye, ya biyo gida ya zo ya ɗiba ya fito da shi daga wannan gurin da aka taskace shi, ko a rumbun ka in ka sa ya buɗe rumbun ko ya ɗage rumbun ya ɗebo ya fito da shi, kuma ya ɗebi abin da ya kai gwargwadon nisabi, fa alaihi bil qata, sai a yanke masa hannu. An gane? Ashe ba kowace sata ce za a ce a yi mai ba a yanke wa mutum hannu. Kai ba ma kowace sata ce za a ce ba a yi wa a kama mutum a yi masa hukunci ba. Allah ya sa an fahimta.
أخرجه أبو داود.
Imama Abu Dawuda da Nasa'i suka fitar da wannan hadisin.
وصححه الحاكم.
Imama Hakim Abu Abdullah ya ce hadisin nan ingantacce ne. Shi ya sanya malamai da yawa suka ce ya halatta ba laifi in an kama ɓarawo a yunwace kuma abin da ya sata dan yunwa ne. Ka kama mutum ya saci taliya guda ɗaya yana gudu zai je kai gida, ai kai masa adalci, ko ba haka ba? Ba kyau abin da ya aikata, amma dai tabbas yunwa ce ta sa shi wannan ɗabi'a. To kuma alhakin al'umma ne, musamman maƙota da suke tare da shi. Galibi yanzu ba a iya taimakon mutum sai in ya aikata mummunan abu ko ya je ya kai kuka, amma dan a duba talaucinsa a ga halin da yake ciki a taimaka masa ba a yi. Kamar ba a garin musulmai ake rayuwa ba. To wannan ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Na'am.
وعن صفوان بن أمية.
An karɓo hadisi daga Safwanu ɗan Umayya, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Safwanu yake cewa
أن النبي صلى الله عليه وسلم
haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
لما أمر بقطع الذي سرق رداءه.
Wanda lokacin da ake tambayar manzo Allah sanda Safwanu ya kawo ƙarar wani, ya ce ya sace masa bargo a masallaci, yana kwance ya ɗora kansa akan fulo, sai wannan mutum ya shigo masallaci sai ya saci wannan bargo nasa. Sai aka kawo ƙarar wannan mutumin gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kama shi, gashi ya saci bargo na Safwan. Safwan ya ce ina masallaci a kwance akan tabarma ko akan dandaryar abin zama a masallaci, irin abin kwanciyar da suke shimfiɗawa na lokacin, ko fata buhu ko wani abu. Ya ce kawai sai gashi wani ya zo ya sace bargon da nake ta amfani da shi ina cikin masallacin. Bargon bai wuce gwargwadon dirhami 30 ba, bai wuce dirhami 30 ba, sai ya zo ya sace min bargon. To sai aka kamo shi aka to da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa da shi gurin Annabi sai ya ce, ah, bargon da ya sata ya kai nawa? Kimar da ake fara yin abin da mutum ya sata kenan. Me ya kimar abin da ya sata? Ce ai kimar abin da ya sata ya kai dirhami 30. Manzo Allah ce to ku je ku yanke masa hannu, ku je ku yanke masa hannu. Me ya faru?
فشفع فيه.
Sai Safwan ya ce ya Rasulullahi, ina neman masa afuwa, ina neman mar afuwa. Bayan already manzo Allah ya saki hukuncin, sai ce to ina neman masa afuwa.
هل لا كان ذلك قبل أن تأتيني به؟
To ga abin da Annabi ya faɗa nan. Da ya nemi a yi masa afuwa sai Annabi ya ce me ya hana ka ƙyale shi kafin a kawo shi gurina?
نعم.
Me ya hana? Tunda kayanka ne, saboda ita sata haƙƙin mutum biyu ne, akwai haƙƙin Allah da kuma haƙƙin mai kaya. In mai kaya ya yafe, to shi kuma Allah baya yafewa, haƙƙin Allah ne. Da Allah an fahimta? Shi yasa Annabi sai ya ce to a in dai kai naka ne, ai Allah bai kama shi ba, bai yadda an kawo sosai da ka yadda. Me yasa da ka gani kafin a zo da shi gabana baka ce ka yafe masa ba? Wannan ya nuna ba a neman yafiya ko afuwa akan duk wanda haddi ya hau kansa. In dai alkali ya zartar da hukuncin, to ba a neman masa afuwa. Kaga kenan akwai babban kuskure Da ake ba da dama ga waɗanda suke shugabanni a musulunci fa, cewa su yi wa mutumin da aka samu da laifin kisan kai afuwa ko su yafe masa, akwai kuskure babba da ya saba wa koyarwar manzon Allah. Amma dokar ƙasarmu kuma ta ba da dama. Idan matsala tana gaban alƙali, ba a kawo alƙali ita ba, bai yi hukunci ba, to ana dama ma a ce an yi withdrawal, an janye wannan maganar. In an janye kuwa ruwan alƙali, kamar yadda sashi na 355 na sabuwar doka ma yake nunawa, withdrawal, cewa mun janye wannan tuhumar, sai a ce an janye, ba ruwan alƙali, yake nan ku tafi da abun ku, dama ku ka kawo. Law an safan nasu lastara alqadi, ai da mutane sun wa kansa adalci da alƙali ya huta. Dan kun zo ka ce kun yafe, mun janye, shikenan sai alƙali ce to ku tafi abun ku. To amma in har alƙali yayi isdarul qarar na hukunci, to babu wanda ya isa ya tashi da wannan abin sai kotun da take sama da wannan alƙali. Shi yasa manzo Allah ce me ya hana kafin ku kawo shi ba ku yafe masa ya tafi ba? Ashe ba a neman rangwame da sassauci akan abin da yake haddi ne na Allah. In dai haddi ne, matsayin haddi, to ba a neman shafa'a. Shi yasa wanda suka zo gurin manzo suka turo Usama ko da makaranta a baya, manzo Allah ya ce law anna Fatimata binti Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Kai Usama, wallahi da Fatima yar Muhammadu za ta yi wannan abin sai na datsa hannunta. Wannan fa takadiri ne annabi yake cewa babu afuwa ga haddi. In dai haddi ne to babu afuwa a cikinsa.
أخرجه أحمد والأربعة.
Wannan hadisi Imamu Ahmad da shugabanni guda huɗu su suka fitar da wannan hadisin.
وصححه ابن الجارود.
Ibn al-Jarudi, Allah ya kare da gare shi, ya ce hadisin nan ma fa ingantacce ne.
وعن جابر رضي الله عنه قال.
Haka nan an karɓo hadisi daga Sayyidina Jabir, Allah ya kare da gare shi, Sayyidina Jabir ya ce wannan hadisin yana mana cewa ba a neman yafiya ga wanda haddi ya hau kansa. Kada dan uwanka ya aikata wani laifi da kasan haddi ya hau kansa, ka je ka ce bara a je a sa baki ko a ga alƙali ko a ne. A'a, ka saba wa manzon Allah, ka saba wa addini, ba shi ya ɗanɗani abin da ya aikata. Ka bar shi ya ɗanɗani abin da ya aikata. Da ana zartar da haddi, da ɓanna ta yi yawa, da ta ragu. Da ana iya tsayi da haddin in an yi, ina tabbatar maka da tuni ɓanna ta ragu. To amma rashin tsayi da haddin da ake yi, son zuciya yana shiga. Yanzu zaka je ka tarar da wani shekara 30 ma an yi hukuncin a kashe shi, amma ba a kashe shi ba. Sama da shekara 30. Yanzu a samowa ɗin nan ko samowa ko wanda ake ciki LGBT ɗin nan, a tsarin da aka karɓo ɗin nan, cewa a janye batun hukuncin kisa a duk wani aiki da mutum ya aikata. Yana daga cikin program ɗin a cikin wannan na samuwa ɗin LGBT ɗin nan da muka ce ba mu yarda da shi ba. To akwai wannan tsarin cewa a cire batun hukuncin kisa saboda matsayin human right, ko me mutum ya aikata ka a kashe shi. To musulunci zai yarda da wannan? Kai musulmi ka yarda da wannan abun? In kai yarda da shi ba ka zama kafiri ba kai ma? Ai walan tarda ankal yahudu walan nasara ne, wannan tsarin suke so mu bi. Kuma wallahi ba za mu saba wa annabi ba matuƙar numfashin mu yana motsawa, sai mun fito mun faɗa ba mu yadda ba. Eh, ba mu yadda ba. Yana daga cikin tsare-tsare ne da yawa ba wa ɗan adam yancinsa. Wancan na wato mu'amala jinsiyya, halarta auren jinsi da aka yi, ɗaya ne daga cikin abin da ya fi muni a cikin al'amarin halattawa, da kuma yanzu wannan na cewa ba a yadda da hukuncin kisa ba a kome mutum ya aikata. Kaka mu ai an gaya mana annafs bin nafs, kana cewa a'a wallahi ka kafurta. Saboda haka yan majalisar mu ku sani, yaƙi kuke da Allah. Wanda duk ya yadda yana yaƙi da Allah ne, yana yaƙi da Allah, yana yaƙi da musulunci, kuma wallahi sai ya je ƙasa. In kujera ce sai Allah ya ƙwace ta daga hannunsa, in lafiya ce sai Allah ya tsaraita shi da ita, in wata alfarma ce sai Allah ya cire masa wannan alfarmas. Yaƙi da Allah. So da ka ba mu yadda ba. Daga cikin wannan ajandar akwai cire zartar da hukuncin kisa. So da haka in abu ya zo gaban alkali ya yi hukunci, ba magana a ce a je a nemi wani apology, babu.
Kawai a bar hukunci ya zartu akan wannan mutum. In an yi hukunci to magana ta ƙare. Amma in dai ba a yi hukunci ba to za a ci gaba da aikata irin wannan. Wani ma ya ga ya aikata ba a yi masa komai ba. Yanzu ko da tsautsayi da mutane suke buge mutane a mota da ganganci, a ce mutum ya ga an zo an ɗaga gidan ubansa an siya, an nemo kanin ubansa, an nemo wan ubansa, an ya ga an jefa su cikin wannan bala'in da musiba, su da kansu za su yadda ɗan wane ɗana ne, kuma ba za mu yadda ka jefa mu cikin bala'i ba. Kamar yadda manzo Allah ya ba da labari, mutane suna cikin jirgin ruwa, wani yana can sama, wani yana ƙasa, suka ga na ƙasa yana fasawa, ko za ce kai me ya faru kake fasa mana jirgi? Ya ce ai guri na ne, ku ba kuna can sama, ina ruwanku? Annabi ce in suka ƙyale shi, shi ma zai me? Zai lime kuma ya limar da su. To haka zai zama yan uwantaka, dole ɗan ɗan uwanka sai ka sa ido akai, saboda ka san ya ɗauko bala'in har da kai, aƙila kenan. To amma da aka ƙyale babu wannan hukuncin, mutum sai ya buge wannan, ya je ya kashe wannan, a ƙyale shi ba wani abu, ya cire mutum hannu, ya datse masa kaza, ya yi kaza, sai a yi ta ba da haƙuri, kuma in ba ku haƙura ba a ce ba ku da kirki, ai ba ku kyautata ba, ai ba ku yi kaza ba. A'a, da ana yi to da kowa zai shiga taitayinsa. Yanzu ƙasashen musulunci da ake ɗaukaka irin wannan, in ka je za ka tsallaka titi, su direbobin da suke tuka mota sun fi ka tsoron ka, sun fi ka jin tsoro. Duk gudun da yake sai ga yana yadda zai tsallaka titi, in ka taho ko me yake yi sai ya nutsu. Kafin ka ga an kaɗa mutum ya mutu ka daɗe. Amma ko yanzu kafin ka je Kaduna kaga an kashe rayuka sun nawa, saboda ba wanda damuwa da aka yi. Kawai yana kaɗe kamar ya fita daga mota ya tsallake sai ya tafiyarsa, a neme shi ma a rasa, wai ga motar amma an rasa direba. Sai wani aiki sai Najeriya. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu.
Amin. جيء بسارق إلى النبي.
A hadisin Sayyidina Jabir kuma Allah ya ƙara da gare shi ya ce ji a bisarikin, an zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da wani ɓarawo.
فقال
Sai Annabi sallama ya ce da shi, sai Annabi ya ce ku je ku kashe shi wannan, ku je ku kashe wannan ɓarawo.
فقالوا إنما سرق يا رسول الله.
Sai sahabbai suka ce Ya Rasulullahi, sataye ba kisan kai yayi ba, ku je ku kashe shi. Sai ya Rasulullahi, sataye fa ba kisan kai yayi ba.
قال اقطعوه.
Sai Annabi ya ce To shikenan, ku je ku yanke hannun.
نعم.
Ku je ku yanke hannun.
فقطع.
Sai aka je ku aka yanke masa hannunsa na dama.
نعم. ثم جيء به الثانية.
Sai aka ƙara kawo shi kawowa ta biyu, ya ƙara yin sata.
فقال اقتلوه.
Sai Annabi ya ce ku je ku kashe shi da Allah.
فذكر مثله.
Sai aka ce ya Rasulullahi, sata yayi ba kisan kai ba.
ثم جيء به الثالثة.
Annabi ya ce Ya ce iqta'uhu, to ku je ku yanke masa kafa. Shine sai aka je aka yanke masa kafa ta hagu.
نعم.
Fa zakara mislahu summa ji'a bihi salisata, sai aka ƙara kawo shi kawowa ta uku, ya ƙara satar.
نعم. فذكر مثله.
Sai aka ƙara, sai manzo Allah ce ku je ku kashe shi ba. Wannan fa mu'jiza ce ta manzon Allah, alimun bi sirril gaibi, gaibi akai ake nuna musu. Suka ce ya Rasulullahi, sata yayi, sata yayi ya Rasulullahi, ba kisan kai ba.
نعم.
Fa zakara mislahu, sai manzo sallama ya ce ku je ku kashe shi. Suka ce sata yayi, sai ce to ku yanke masa ɗaya hannun nasa.
ثم جيء به الرابعة.
Sai aka zo da shi ta huɗu, ya ƙara yin sata kuma.
نعم. ثم جيء به الخامسة.
Annabi ya ce ku je ku yanke, ku je ku kashe shi. Suka ce ya Rasulullahi, sata ce, to a je a yanke kafar. Sai aka ƙara yanke kafar. Summa sai aka ƙara kawo shi kuma ya sata ma da baki.
جيء به الخامسة.
Ka san ciwo ne, ciwo ne. Duk ɗabi'ar da kaga mutum yana yi, ciwo ne a ƙwaƙwalwarsa Allah yake sa masa. In kaga mutum wato ɓarawo, ciwo ne a ƙwaƙwalwar Allah ya sa. In bai sa ta ba, ba zai ji daɗi ba, dole sai ya yi ta zai nutsu. Haka nan masu alfasha da mata, haka nan masu alfasha da maza, haka nan 'yan caca. Duk wata mummunar ɗabi'a da ka gani, ciwo ne Allah yake sa a cikin zukata kawai. Shi yasa ake so a samu sufaye bayan Allah masu gyara zuciya. Su ba jikin suke fi damuwa da shi ba, cutukan zuciyar suke kalla, sai su seta ta kawai. In zuciyar ta gyaru, Annabi ya ce salahal jasad me wa iza fasadat fasadal jasad kulluhu ala wahiyal qalb. To su sufaye su ne ulama'u tazkiyatun nafsi. Su ba abin da suke kallo a jikinka, kawai zuciya suke kallo.
In zaka shekara kana sujada kana ɗagowa, ba sa damuwa da kai. Abin da suke damuwa da kai, sanda kake sujada me a ranka? Me a ranka sanda kai sujadar kake gaya wa Allah? Da yawa daga cikin waliyan Allah suna neman Allah ya ɗauki ransu suna halin sujada. Sajidina lillah, buƙatar su a rayuwa a ce suna sujada Allah ya ɗauki numfashinsu. Da yawa akwai su daga waliyan Allah. Me yasa? Saboda sanda suke samun kusaci da indimasi da Allah a wannan lokacin. To haka ake son bayan Allah. Su kuma dama waliyai da ka zo gun su duban zuciyar suke ba jikin ba. Ka je duk abin da za ka yi ka je kai, amma dai jikin zuciyar ake kalla, ita ce mahallin nazarun lahi. Shi yasa cuta ce Allah yake sa mutum a zuciya, in bai yi ta ba wallahi ba zai nutsu ba. Shi yasa al-ma'asi baridul kufri, saban Allah da kake yi ɗan aike ne da yake kawo maka gayyatar kafirci. Zai wahala ka dawwama a cikin saban Allah wanda Allah ya kiyamaci wannan saban a ce mutum ya cika da imani. Wannan istilahin sufaye ne. Zai wahala mutum ya dawwama cikin saban Allah, al-israru alal ma'asi, ya nace wa wannan abin kuma ya zama ya cika da imani, zai wahala. Shi yasa ka ji ana cewa kullum ka yawaita istighfar, ka yawaita tuba ga Allah, sannan ka yawaita nadama akan kanka. To kuma shine aikin sufaye kawai. Ka je kai ta hauragiyarka, amma dai ka tabbatar istighfari ya ratsa ka, komawa ga Allah ta ratsa ka, neman kusaci da Allah ya shige ka. To shine abin da sufaye suke aiki kawai. Ulama tazkiyatun nafsi. Laysa tasawwufu lubsu sawbi tarqa'uhu wala buka'uka in gannal mugannuna, walakin tasawwufu an tasfu bila qadar. Kawai al-khuruj min kulli khuluqin daniyin wad-dukhulu ila al-khuluqi sani. Kawai shine sufancin, ka tsaftace zuciyarka kawai. Duk wani abu da zai haɗa ka da Allah ka kauce masa. Kawai duk abin da zai haɗa ka da Allah ka kauce masa. Shi yasa da muna yara an ga mutum ya tsabtsab haka yana kakkauce a wata yana wani sufi ne, wani sufi ne, wai saboda taka tsantsan ɗinsa da rayuwa. To haka aka san sufaye fa. To sai aka zo shi marra ta biyar kuma ya ƙara yin satar.
فقال اقتلوه.
Sai annabi ce ku je ku kashe shi, ku je ku kashe shi. Kaga ashe kenan tun farko da annabi ya ce a kashe shi, da sun tafi sun kashe shi da ba a zo wannan me annabi ya ba da labarin ƙarshen rayuwar sata ce za ta sa a kashe shi. To yayi na ɗaya an yanke gabar, yayi na biyu an yanke gaba. Ya ake yankewar? Za a yanke masa hannunsa ne na farko, hannun dama ake yankewa iya nan gwiwar hannu. An fahimta? Idan ya sake to ba hannun hagu za a yanke ba, sai a yanke masa kafar hagu zuwa idan sawunsa, sai a datse gurin. Idan ya sake to sai a yanke wannan hannun na uku kenan. Idan ya sake shine sai a yanke kafa dama, ita ma iyaku, kaga ya zama dungulmi gaba ɗaya. To in ya sake shine manzo Allah a nan ya ce to faqatuluhu, ku je uqtuluhu, ku je ku kashe shi. Kaga tun farko da ya faɗa ya gaya musu mai ma ya ulu ilaihi amruhu, ƙarshen lamarin kashe shi za a yi kuma a satar. Su kuma ba su da sani da wannan. Shi kana ba da labarin abin da yake alkiyama ma bare abin da zai faru a duniya, sallallahu alaihi wa sallama. To a wannan yadda yake a wannan hadisin kenan, shi yasa Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad bin Hanbal sun tafi akan aiki da wannan hadisin. Amma Imamu Malik, Allah ya kare da gare shi, da Imamu Shafi'i ba su ɗauki wannan hadisin ba, cewa suka yi in ya ƙara aikata satar to sai a ajiye shi su jina mu'abbadan, sai a je a kai shi kurkuku kawai a ajiye shi har ya mutu maimakon a kashe shi, saboda ai bai aikata abin da a zahiri yake sawa a yi mai ba a kashe shi. La yahillu damu imri'in muslimin illa bi ihdasa as-sayyibu zani wan nafsu bin nafsi wa tariki me, to bai aikata ɗaya daga waɗannan abubuwan ba. Don Allah an fahimta?
Shi yasa Imamu Malik da Imamu Shafi'i sai suka yi bayanin wannan hadisin da cewa wannan hadisin ya faru ne fa a farkon musulunci, a farko farko ne manzo Allah ya ce a kashe wannan, kuma aka kashe shi, amma daga ƙarshe annabi bai ƙara aikata irin wannan ba ga wani. Shi yasa sai suka ce to wannan hadisa ta ainin ce guda ɗaya ce, kuma an yi ta a farko, don haka aiki bai ɗore a kanta ba na manzan Allah. Shi yasa Imam Malik zai to a irin wannan sai a ajiye mutum su jina mu'abbadan, sai a kai shi kurkuku a ajiye shi har abada, ba za a nemi a wato ainihin kashe shi ba. Wannan shine tsarin mazhabin Imam Malik. Ko mu ma ko a tsarin mu na gudanar da shari'a ta musulunci a Kano, in ka duba wato kundin tafikar da shari'ar musulunci na shekara ta 2000 sanda aka kirkiri shari'ar musulunci, haka ne cewa mutum ya yi sata ga abin da za a yi masa in ya kai nisabi. In bai kai nisabi ba, wai da sashi na 133 yake magana, in bai kai nisabi ba to shine sai a yi masa nakali, a yi bulala, kuma alkali ya tsare shi ko ya sa shi wani abin da zai gyara masa zuciya da ɗabi'ar tasa. Wallahi rabuwa da harkar sufaye ita take yawanci take jefa mutane a cikin irin waɗannan bala'o'in. A da da sufanci yake karɓuwa, yake shiga cikin zukata, ƙalli kake samun irin waɗannan miyagun abubuwan da halaye. Yau da imani ya cika zuciya. Yanzu ko kore mutane ake daga kan sufancin ma. Korewa ake, ana nuna musu kuma ba sai sun yi sufancin ba, ba sai an tsaya da shi ba, ba sai kai la ilaha illallah ba, ba sai kai salatin annabi ba, ba sai kai istighfari ba. Kama ya dawo ta istighfari sai ka ce wa ka kashe, wal iyazu billah. Dattin zuciya, akwai aibobi guda 70 wanda ake maganta shi a cikin zuciya. Idan ka karanta Matsalabun Nafis, za ka ga maka bayani akan matakan ita kanta zuciya, daga ammaratun bisu'i sai ta koma lawama, to daga nan sai ta koma mutma'inna, sai ta koma radiya, sai ta koma mardiya, sannan sai ta koma kuma annafsu zakiya, sai kuma na bakwai shine annafsul kamila. To haka matakan zuciya suke. To duka har yanzu ana kan matsayin farko na zuciya, al'ammaratu bisu'i. Har yanzu a nan ake dabdala. Akwai kuma bayan Allah da suka yi annafsul kamila. To mutumin da ya ɗebe wannan zangon ya taho yana bayani yanzu bi nurin lahi, yana faɗin magana, kai kana matakin farko kana ƙaryata wanda yake matattakalar ƙarshe. Ai ba zai yi ba. Za Allah ce ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ku kiyayi kardadan mummuni. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku kiyayi Allah sai Allah ya kwararo muku ilimi. Ilimin sai abin da ka sani na sani shine ilimi? Ilimi shine wanda kawai ka rubuta shine ilimi? Eh? Ba shi ba ne ba. Ba iyakar ilimi ba kenan. In ka san Allah sai ya sana. Ba tura Annabi Musa yayi wajen Halliru ba, Halliru ko wahayi Allah ya ne masa? Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Annabi Musa littafi Allah ya bashi, amma ga wani ilimi da babu a littafin Annabi Musa, kuma an ce je kaka karɓa a gurin wancan. Ashe ba ilimi ne kawai sai wanda na gani a rubuce ko na gani a karance ba. Da Allah an fahimta. Saboda ka a ji tsoron Allah, a riƙe bayan Allah sufaye, sai mutum ya samu imani. Ka lazimta wa kanka zargin zuciyarka da ƙoƙarin tsaftace ta, to sai ka zama salihin bawa. Kuma abin da muke rasawa kenan. Yanzu duk madda ta cika mana zuciya, kawai buƙatar rayuwa, ya za mu gina jiki, ya za a yi kaza shine, amma ba buƙatar ya za a haɗu da Allah lafiya ba. Shi kuma a kullun sufi Allah yake kallo, kullun sufi Allah yake kallo. An je da wani sufi, baka iya ilimin gado ba, yace ba sai an tara ba, ba sai an tara ba sannan za a ce an abin da za a raba. To ba a tara ba, me za a raba? Ai sai an tara ake magana ya za a raba. To ba ma tara ba, me ake tunanin sai an raba? Allah ya ba mu fahimta. Akhrajahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisin, wan Nasa'i da Imam An-Nasa'i, amma Imam An-Nasa'i ya ce hadisin nan munkari ne, hadisi ne wanda yake munkari.
وأخرج من حديث الحارث بن حاطب.
Amma ya fitar daga hadisin Haris bin Khatib irin wannan hadisin.
Cewa an zo da manzo Allah, barawo ya ce a je a kashe shi, aka ce sata, ya ce to ku yanke hannu, haka aka yi masa.
وذكر الشافعي.
Al-Imam Shafi'i ya faɗi annal qatala fil khamisati mansukhun. Kaji ba? A ce za a kashe barawo a karo na biyar in yayi sata, wannan magana ce mansukhiya ce, an shafe ta. To yanzu in yayi sata ya za a yi masa? Sai a ƙyale shi? Kaga kenan an bawa mujtahidai dama sai ijtihadi, a nan ko me za a yi musu, a nan ko me za a yi. Shikenan sai a ga me ya dace da shi, alƙali masa bulala 10 ko bulala 50 ko 40, a je a kulle shi kuma a kurkuku, a kula da shi, domin zuciyar ba za ta gyaru ba, ba za ta gyaru ba. Allah ya kare mu.
Amin.
Na'am. To an zo ƙarshe. To Allah ya kare mu, Allah ya kare mu da aikata wayannan ɗabi'o'i. Allah ya gyara zakatan namu, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya amintar da mu, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya sa mun shiga shekarar a cikin nasara, Allah ya karɓi ayyukan da zami, wannan shirye-shirye da tsare-tsare da ake ta zuwa mana da su, muna roƙon Allah ya mana katangar ƙarfe da su.
Amin.
Allah ya kare imaninmu, ya kare mutuncinmu.
Amin.
Allah ya kare alfarmanmu, ya ba mu zama lafiya.
Amin.
Allah ya amintar da mu, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiyar Allah ya inganta mana.
Amin.
Kowa da damuwarsa Allah ya yi masa.
Amin.
Kowa da abin da ya sa gaba na rayuwa Allah ya taimaka mana. Kowa da abin da yake buƙata a gun Allah, Allah ya yassare mana. Allah ya riko da hannayenmu, yaranmu Allah ya shirya mana su, Allah ya dora su akan tafarkin manzan Allah, Allah ya dora su akan tafarkin addini. Kowa da wata buƙata da ya sa gaba dai Allah ya sani, to Allah ya mana maganinta. Yaranmu da suke ta abubuwa marasa daɗi Allah ya shirya mana su. Harkar daba da take motsawa Allah ya kwantar mana da ita. Fitintunu da kwace-kwace Allah ya mana maganin su. Allah ya ɗora matasan mu akan nasara, Allah ya ɗora su akan alkhairi, Allah ya riko da hannayenmu, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر ولا هادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.